Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah daga masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wani ƙalubale da Allah ta'ala ya yi wa mutane masu imani a cikin aya ta 22, 23 a cikin suratul Tauba game da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaunar jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, kada ku riƙi iyayenku da ‘yan uwanku masoya idan suka fifita kafirci akan musulunci. Wanda ya jibince su daga cikinku, waɗannan su ne azzalimai. Sai Allah ya faɗi abubuwa guda takwas, ya kuma faɗi abubuwa guda uku a matsayin ma'auni da za ka auna nauyin ƙaunarka ga Allah da nauyin ƙaunarka ga manzon Allah da kuma nauyin ƙaunarka ga jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi. Idan waɗannan abubuwan guda takwas su suka fi soyuwa a zuciyarka fiye da Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, to Allah ya ce ka jira har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah baya shirye da mutane waɗanda suke fasikai. To menene waɗannan abubuwa guda takwas da Allah ya ƙalubalance mu da su cewa kada mu fifita san su akan san Allah da san manzon Allah da san jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi? Na farko Allah ya ce, kul in kana aba uku, idan iyayenku ne kuka fi so akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma abna'ukum, ƴaƴanku kuka fi so akan Allah da manzansa, jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma ƴan uwanku kuka fi so akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma ƴan uwanku kuka fi so akan wato Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma danginku kuka fi so akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma dukiyar kuka fi so wato akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma kasuwancin ku da ba kwa son yayi tasgaro ko a faɗo a cikin sa shi kuka fi so akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, ko kuma wato gidajen da kuka gina waɗanda kuke jin daɗin zama a cikin su kuka fifita su akan Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi. Don ka duba waɗannan, da iyaye da ‘ya'ya da ‘yan uwa da mata da dangi da dukiya da kasuwanci da gidaje, Allah ya ce idan waɗannan abin kuka fi so fiye da Allah da manzansa da jihadin yaɗa addinin musulunci da kare shi, to ku jira Allah zai zo muku da sakamako wanda ba za ku ji daɗinsa ba. Wannan aya ita ce ginshiƙi ta nuna ƙauna ga Allah da nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna ƙauna ga addinin musulunci. Ana akwai hadisai guda huɗu da suke ƙarfafa wannan. Hadisi na farko, Umar ya ce, ya Rasulallah, kai na fi so fiye da komai a rayuwata amma ban da raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka fi so na fiye da ranka ma. Sannan na biyu, wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, yaushe za ya tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce, wani shiri kai mata? Ya ce, ban yi tanadin komai ba sai dai ina son Allah da manzansa. Ya ce, mutum yana tare da wanda yake so. Sahabbai sun yi farin ciki da wannan hadisi na mutum yana tare da wanda yake so. Sannan na uku, wani mutum ya ce, ya Rasulallah, mutum ne yake son mutane amma bai riske su ba, ko a zamani ko a aiki ko a guri. Sai ya ce, a almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan hadisai in muka tattara su za su nuna mana da hadisin Anas cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walihi wa nasu ajma'in. In muka tattara waɗannan hadisai guda huɗu muka hada da wannan aya, za mu ga cewa lalle wajibi ne mu so Allah son da zai samu bauta masa shi kadai, mu so manzon Allah son da zai samu bishi shi kadai, sannan kuma mu so addinin musulunci, mu koye shi, mu aiki da shi, sannan kuma wato ainihin mu yaɗa shi. Alamomin san Annabi sallallahu alaihi wasallama guda huɗu ne.
Ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wa zajar, wa ibadatu llahi bima shara'a. Alamomin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu ne: yin biyayya gare shi a cikin duk abin da ya sa, hannuwa daga dukkan abin da ya hana, gasgata dukkan labarin da ya bayar waɗanda suka inganta, da kuma bautawa Allah da shari'arsa da addininsa da abin da ya zo mana da shi. To Allah ya ba mu ikon biyayya da ƙauna da biyayya da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addininsa da shari'ar da ya zo mana da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.